بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya maƙiyanmu da masu adawa da mu suka zamanto cewa wawaye ne.
Amma maganganun nan na faɗa na cin mutuncin manzon Allah akwai a littattafanmu, akwai a na Tijjaniya, akwai a na Qadiriyya, akwai a na Shi'a. Kai, a na Shi'a ma akwai inda aka ce ran tashin kiyama sai an yi azzakarin manzon Allah azaba saboda ya tashi fasika da shi Aisha. Suka ce an koya su azzakarin manzon Allah ciki. Wallahi sun aina na da tafi in kana son kawo maka, saboda ya taki Aisha a wurin su kuma kafira ce fasika. Yana na littafi. Abdul Jabbar ya faɗi wannan.
Bayan wannan bawan Allah ya yi wannan magana, kamar yadda muka fito muka kalubalance shi, muka mai kule a haka, dan uwa Sidi Bashir, Allah ya saka masa alheri, da Sheikh Malam Tahir, an kalubalance shi, ya ce a bashi sati ɗaya zai kawo inda ya ga wannan magana da ya din. Kuma aka bashi lokaci. Kuma dama mun san littafin da zai je ɗauko, shi sa muka kalubalance shi, muka ce mu za mu bar shi amma in ya tabbatar da wannan magana a cikin littattafan shi kamar yadda ya da'awa. Sai je ɗauko littafin da muka san dama shi zai je ɗauko, shine Lillahi Thumma Littarikh Kashful Asrar. Kuma alhamdulillahi, bayan ya zo a shafin Isha ya karanta wannan littafi, dan uwa Sidi Bashir ya yi mai tambaya na farko, ya ce ka tabbatar to tunda ka karanta wannan magana, na farko ba hadisi ba ne, kawai wata magana ce wanda littafin ma na Wahabiyawa ne, su suka rubuta abin suka danganta Shi'a, suka ce wani dan Shi'a ne ya rubuta. Aka ce to yanzu tabbatan mana wannan littafin na 'yan Shi'a ne. Sai ce ai kai yanzu kai zaka tabbatar.
Na'am. Malam Bashir, Malam Sayyid Bashir ya je?
Eh, ina jin ka, dakta.
A to ai shikenan ai. Ai na karanta na fassara.
Oh, shikenan?
Yanzu kai kuke sauraro.
Ah, dakta, ai yanzu karatu ka yanzu, ai yanzu aikin da ke gaban ka shine ka tabbatar cewa littafin yan Shi'a ne.
A kai ne zaka kore, in ka kore ni kuma zan tabbatar ai. Ai kai zaka kore. Ni ka wuri ne Shi'a ne, ai kai da zaka kore da dalilanka.
To barin fara kore maka.
Malam Muhammad.
Yanda za Na'am, Sheikh.
Malam Muhammad. Ya ni ka wuri na yan Shi'a ne, shine ya kore, in ya kore ni kuma yanzu in tabbatar da cewa na yan Shi'a ne.
Yawa.
Bayan kuma menene, abu ne wanda yake sananne cewa ka'ida ce zaunanniya a musulunci cewa menene, albayyinatu ala man idda'a wal yaminu ala man ankar, cewa hujja da kawo shaida akan wanda ya da'awa ne, rantsuwa kuma tana ga wanda ya musa. Da haka a lokacin kai ya kamata ka tabbatar da wannan littafin cewa wannan littafi na 'yan Shi'a ne, amma sai ka ƙi, ka ce ai Sidi Bashir shi zai tabbatar. Sidi Bashir ya kore cewa wannan littafi ba na 'yan Shi'a ba ne. Kai kuma aka ce to yanzu ka tabbatar da na 'yan Shi'a ne, ka kama kame kame da wasu dalilai waɗanda ba su da amfani, wanda ma duk wanda ya saurara, ɗalibin ilimi in ya saurara zai ma dariya, saboda ba haka ake tabbatar da magana ba.
To shine ƙarshe yanke shawaran zai rubuta wannan littafi, shine ya rubuta littafi Kashful Abin Asrar din. A wannan kenan dan taƙaice shi abin da ka wannan mukaddima. To mu koma wajen littafi. Me yasa ni nake cewa na dan Shi'a ne? Ga dalilai na. Na farko tukunna, ya faɗi inda aka haife shi, ya ce a Karbala ne. To mu koma mu samu wani wanda yake daga Karbala ma ya karyata wannan ba. Sannan ya ce babansa dan Shi'a ne, ba mu samu wanda ya karyata cewa babansa ba dan Shi'a ba ne. Sannan ya ce ya yi karatu a Najaf. Najaf kuma su ne shine wadda hauza ta su ta kai kusan shekara 1000, ta fi ma hauza ta Qum. Ba a samu wani malami a nan da ya fito ya karyata shi ba.
Na farko kana buƙatar ya zamanto cewa magana da aka tabbatar da mutum ya zamanto littafin da aka kawo littafi ne mu'tabari ko yardajjen littafi ne, ko an san wanda ya wannan littafin. Shi ko wannan littafi da ka kawo littafi ne wanda ba ma a san waye shi ba, kuma abu dalilai sun nuna ba Wahabi ne ya rubuta littafin, kamar yadda za mu kawo nan gaba kaɗan. Ka kasa tabbatar da wannan littafi, ka ce ai mai littafin ya ce an haife shi a Karbala, ya yi karatu a Hauzan Najaf, ya yi wane ne wane ne, ya rubuta a muƙaddima. To sai me? Kowa ma zai iya zuwa ya ɓoye kansa, ya ɓoye sunansa, ko ɗan wace ƙungiya ne. Misali ɗan ni ɗan Tijjaniya ne ko ɗan Shi'a ne ni, sai ya rubuta littafi da harshen 'yan Tijjaniya, in ce ai ni ɗan Tijjaniya ne, an haife ni a Kaulaha ko an haife ni a Kano ko abin da ya kama da haka. Kowa zai iya irin wannan, ya ɓoye sunansa, ya ɓoye kansa. To haka shi ma wannan littafin aka tabbatar ma, aka kama dalilai da suke nuna ba littafin 'yan Shi'a ba ne, kai kuma ka kasa tabbatarwa, sai kame kame, haka dinga zagin Sidi Bashir, kana ci masa mutunci.
Shi kai jahili ne na ƙarshe, wallahi jahili ne kai.
Malam Sidi Bashir wai Kai Google ma'anar
Karanta. Wallahi Sidi Bashir jahili ne.
Kai Google ma'anar jami'a.
Jahili ne.
Kai Google ma'anar jami'a kamar yadda kai na Hausa ka karanta.
Wallahi jahili ne kutuk. Kana ji ko? Wallahi ka sa idan na kan shigo na yi mudakala, wallahi tun gane jahili ne.
Mama Ibrahim, kaji, kai ne shaida. Kai ne shaida, take note.
Ya ɗauki kaya ya sa a kansa suna mai ilimi, amma wallahi jahili ne. Yanzu gashi dai tarifin da aka yi.
A'a.
Me bambanci su da makaranta wannan?
Kalman jahili ne yayi zafi, yayi zafi.
Wallahi jahili ne, wallahi jahili ne. Wanda aka ce bai san Hausa ba, ba jahili bane me? Sunan makaranta ma bai sani ba, in ba jahili ba me? Ga mun ba jahili ba me?
Ya san makarantar, amma shi ke ne mai maka bayani, ya maka bayani kamar Hausan nan ga yanda yake.
A kai Dala, a kai dala, a dala kai yadda yake, in ban na Google, in ban na Google na malamai, in ɗauki na jahili. Malam Muhammad, baka mun adalci ba, baka mun adalci ba, a baka mun adalci ba.
Wanda shi ko ya tausasa harshensa, ya tattauna da kai cikin girmamawa, amma da ya ƙure ka sai ka kama zage-zage. Kowa ya san ƙure ka aka yi, saboda me? Ka ce ya faɗi sunan makarantar da ya a cikin littafin. Aka ce faɗi sunan makarantar, sai ka ce ya ce Hauzaye.
Malam Muhammad.
Na'am.
A Hauzatu Najab yayi. Hauzatu Najab kuma aka faɗa mutlakan an wasan wanda ake nufi ta kai kusan ita ce mafi girma a dukkan da Iraki da Iran, ta kai kusan shekara 1000 ma ita wannan Hausa ɗin. Ita ne kuma su Kashiful Gita.
Wallahi dakta, wallahi dakta, 'yan Shi'a, masana Shi'a dariya suke maka wallahi. Domin yana tabbatar da cewa da kai da wannan musu duka tafiyar ɗaya ce.
Masana shi su maka dariya tunda baka san Hausa ba ma. Yanzu ga Muhammad nan da nan ya shiga Google ya gano mai ma'anar Hausa, amma kai ga littafi a gaban ka, ga rawani kinkira, amma baka san mai ma'anar Hausa ba. Baka san mai ma'anar Shi su maka dariya.
Malam Muhammad Ibrahim.
Ya kamata su maka
Da Allah ka ce ya shiru in yi magana.
Abin dariya, aka ce wace Hausa, sai ka ce Hauzaye. Wai ai Hausa sananniya ce, ɗaya a Qum, ɗaya a Najaf. Aka ce ma shi Hausa suna ne na jinsi, ismul jins ne Hausa. A cikin Hausa suna ne na jinsi, a ƙarƙashin Hausozin akwai madaris da marakiz. In mutum ya ce ma Hausa yake, sai ka ce mai wace Hausa kake, ko wace makaranta kake a Hausa, sai ce ma makarantar kaza, ko makarantar Imam Baqir, ko makarantar Imam Kazim, ko makarantar kaza. To sai a san daga waje Hausa yake. Kama a ce mutum ya ce yana karatu a jami'a, misali ya ce ina karatu a jami'a, sai a ce a wata jami'a kake karatu? A BUK kake karatu, a Maitama kake karatu, a Northwest kake karatu, haka Alƙalam kake karatu, haka ake yi. Shi suna ne da jinsi, amma ka kasa fahimta, sai ka kama zagin Sidi Bashir, kana cewa wai shi ne bai fahimta ba. Sidi Bashir bai fahimci shi an ci, bai san Hausa, bai san shi an ci ba. Shekarar nawa a Hausa? Kai ne ka kasa fahimta. Shi Hausa suna ne am, amma yana da afrad da masadiq, sunan makarantu. Sai ka ce makaranta kaza mai littafin yi. To amma ka kasa tabbatarwa, ka gaza, sai ka koma kana zagin ainihin Sidi Bashir.
Da Allah gaba da karka bata mu lokaci. Malam Muhammad, salamu alaikum.
Kaga a dakta, zaka gudu wallahi. Kar ka sauka wallahi, in ka sauka a muƙabilin ka gudu ne dan ba kudu komai ba.
Malam Muhammad, yaushe zaka tattauna
Ya zaka zo kai faɗin maganganun da ba ne baka ce ka tafi.
Ka gane?
Gashi ne yana maka tarifin Hausa.
Wanda bai san Hausa ba.
Yana ma tarifin Hausa.
Hausa bai sani ba.
Yana ma tarifin Hausa.
Ya shiga Google, ya shiga Google ya mana, ya shiga Google ya mana, ai kai ma ka buɗo masa. Wannan ra'ayin sa zai faɗa, gashi a Google.
A taƙaice dai ka kasa tabbatar da wannan littafi na 'yan Shi'a ne. Kuma dama ta maka in ka tabbatar da magana a cikin littattafan Shi'a, to sai za mu bar Shi'anci. Kuma baka tabbatar ba, ka kawo wani littafi majhuli wanda dalilai sun tabbatar da ba Wahabi ne ya rubuta wannan littafin, yace shi dan Shi'a ne, ya ringa danganta shi a maganganu. Kuma dama shi ya faɗi sunan littafin Kashiful Asrari, tona asiri, wa tabri'ati a'immatul athari, da kuma barantar da a'imma tsarkaka. Sai ya zo magana da yaren shi dan Shi'a ne, kuma ba Wahabi ne. Akwai dalilai da za mu zo mu halka ta musamman mu tabbatar da wannan littafi daki daki ainihin ba na 'yan Shi'a bane ba. Daga cikin dalilai da an kawo ma, kuma zan ƙara maimaitawa, wannan mai littafin duk wanda ya karanta ɗan Shi'a, ko da bai san komai a Shi'anci ba, zai fahimta. Misali, sai ya kama sunan Sayyid ya ce Sheikh, sai ya kama sunan Sheikh ya ce Sayyid. Wanda a Hausa mun san cewa menene, ko a Shi'anci duk wanda aka ce Sayyid an san wa ake nufi, sharifi mai bakin rawani. Aka ce Sheikh ana nufin mai farin rawani, an san me ake nufi. Amma shi ya ma baya bambance, bayan ya ce wai ya kai matsayin mujtahidi a Shi'anci, abin dariya, amma ya kasa bambance wannan. Sannan daga ciki abin da za a tabbas ke tabbatar da ba dan Shi'a bane mai littafin, yana yin taraddi ga a'imma. Abu ne sananne a urfin mu yan Shi'a, muka ce manzon Allah mi masa salati, in muka kira sunan a'imma mi sallama da salati, mu ce Imam Ali, mu ce alaihi salam, Imam Baqir alaihi salam. Amma shi ba guri ɗaya ba, guri biyu ba, ba guri uku ba, ba guri huɗu ba, in ya faɗa sunan a'imma sai ce radiyallahu anhu. Abin dariya, mu ba ma cewa haka.
Da dalilai da yawa, banda ƙarairayi da ya a cikin littafin ya ringa tadlisi, sai ce wai Shak Ali Gharawi ya faɗa. A ina Shak Ali Gharawi ɗin ya faɗa masa? A ina ya faɗa masa? Ya ɓoye kansa, bai faɗi su shi waye ba, ya kuma dinga yin ƙarairayi da wurare da dama da aka kakkama shi, wanda abu ne sananne in dai mutum baya cikin ƙurfin mutane, ko mutanen banza ne, in kai ba nasu bane ka shiga kai magana, za su gane ka, za su gane ka. Ko mutanen banza, ko a gidan giya in ka shiga kai wasu maganganu, za su gane wannan bako ne, bakon haure ne ya shigo musu. Haka shi ma urfi na kowane ɓangare, yan Tijjaniya yanzu in ka je ka shiga cikin su, za su gane ka ba kai ba nasu bane in ka faɗi wasu maganganu akan malaman su, ko kai wata maganganu ka kawo wasu istilahat. Haka shi ma an ka shiga cikin yan Shi'a, za a gano ka, akwai maganganun da kai za a san wannan ba dan Shi'a bane ba. To shi ma haka wannan dalilan su suka tabbatar da ainihin wannan littafin na ainihin ba dan Shi'a bane ya rubuta shi. Shi yasa akwai raddoji da yawa, akwai littattafai za mu kawo wanda aka yi masa raddoji, har yana cewa wai a kawo inda aka yi masa raddi. Akwai littattafan da an yi masa raddi, malaman Shi'a sun fito sun barranta kansu da wannan, suka ce ba dan Shi'a bane. Kuma kowa duk mai hankali in ya karanta ya san ba Wahabi ne ya rubuta wannan littafin, naku ne ya rubuta da sunan wai shi dan Shi'a ne. Mun zaci zaka je ka kama mana littafin Shi'a, littattafan Shi'a sanannu, Usulul Kafi, Al-Istibsar, At-Tahdhib, Man La Yahduru wal Faqih, Bihar, sanannun littattafai mu'tabarai misali, ka kawo ka ce a ciki kaga magana, wallahi da za mu bar Shi'a. Amma sai ka je ka ɗauko littafin ku na Wahabiyawa kuma ka gaza tabbatar da shi. Ba littafi bane mu'tabari a wajen Shi'a, littafi ne mutaakhir jiddan na zamani, sannan kuma ka gaza tabbatar da shi cewa na 'yan Shi'an ne, kuma an kore ma ka koma zagi da cin mutunci, kana ta borin kunya. Za mu zo mu tabbatar da wannan littafin insha Allahu a daki daki, mu kawo nuqat. Wannan ishara ce muka yi da suka tabbatar da wannan littafin wanda ya yi shi Hussein al-Musawi, kamar yadda ya kira kansa, ba dan Shi'a bane. Kuma kayi wallahi abin jahilci da abin kunya. Duk wanda ya saurare ka, kana cewa Sidi Bashir ne jahili, wallahi kai kai abin jahilci. Duk wanda ya saurare ka ya san cewa kai kai abin jahilci. Ka an tambaye ka a wace hauza ya karatu, sai ka ce a wace makaranta ya karatu, sai ka ce hauza. Wai hauza, hauza wani guri ne wanda ake hada-hada ilimi da koyo da koyarwa. Akwai kuma makarantu, akwai masallatai, wasu suna karatu a masallatai, wasu suna karatu a makarantu. Kowace makaranta akwai sunanta. Sidi Bashir misali dan hauza ne, ni dan hauza ne, Malam Tahir dan hauza ne, amma kowanne akwai makarantar da ya karatu, ko akwai masallacin da yake karatu, ko akwai inda yake karatu. Shi yasa kullum muke faɗa, ku in ba ku yi Shi'a ƙarya da ƙage ba, hankalinku baya kwanta, domin addinin ku sai kun yi wani ƙage da cin mutunci. Dama kun halasta wa kanku ku yi wa ɗan Shi'a ƙarya in dai za ku taimaki addinin ku da kuke yi. Ku dai ku yi ƙarya, ku yi ƙage, kuma wannan ya saba wa addinin Musulunci. Allah Ubangiji yana cewa: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah ya ce ko makiyinka ne kai mai adalci. Ku ka burin ku ku yi mana ƙarya, ku yi mana ƙage, amma mun gode wa Allah, wannan ƙage da ƙaryar da kuke yi shi yake ƙara fantsama al'amarin Ahlul Baiti alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.